Yau muna 27 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445 daidai, wanda hakan kuma ya yi daidai ga 10 ga watan 12 shekara 2023 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kamar yadda malamai guda biyu sun gabatar da wa'azi, manya-manyan malamai wayanda suke mu almajirai ne gare su, akwai Malam Kailani Haruna, akwai kuma wanda ya sauka yanzu, shi dokto ne. Kun san dokto kuma dole a bar shi a doktansa. Mu kuma ba dokto ba ne, mu dafato ne. Mu dafa ne, sai a ce to bari mu ga ya da ku yi. Na haka shi dokto ne, mu kuma dafato ne. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje, duk da an ce zan yi ta'aliki ne, to kuma bai kamata na kaucewa abin da aka ce zan yi ba, sai dai ko dan gutsiri wani abu ma ya zama dan kankan. Malam Kailani Haruna ya yi magana akan zuciya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ita zuciya ita ce ta mallaki dukkan sassan jiki na ɗan adam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce wa inna fil jasdi mudgha, iza salahat salahal jasdu kullu, wa iza fasadat fasadal jasdu kullu, ala wa hiyal qalbu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, wanda wannan tsokan idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wannan tsokan in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Duk wanda kaga mummunan aiki ya bayyana, bai bayyana gare shi ba sai da zuciyarsa ta lalace. Ɓarawo ba zai yi sata ya ce wallahi ba zuciyan ne ta lalace ba, hannun ne kawai ta je ta ɗauko abin, ba zai yiwu ba. Sai da zuciya ta lalace kafin nan sai gangan jiki ta ɓaci. Yanzu ba za ka ɗaga hannu kamari wani ba tare da sai da zuciya ta ji haushin wannan mutumin ba. Kaga ba da a zo ana so a binciki me yasa kai mari, ka ce kai wallahi hannunka ne kawai ya tashi ya yi marin ba tare da zuciya ta kulla haka ba. Sai da zuciyan ta ɓaci sai hannun ya yi wannan aiki. Don haka idan zuciya ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wa iza fasadat, idan ko zuciyan nan ta ɓaci, to fasadal jasdu kullu, duk jiki ma yayi mai ya ɓaci. Wallahi duk abin da malam yayi bayani a kai, kusan wato shi ma doctor da ya zo, kamar yadda dama ya gabatar da bayani, shi ma ya shiga cikin rigan harkan zuciyan ne gaba ɗaya, aka haɗu abu guda kawai. Domin zuciya, bawa bai zama mahayinci face zuciya ta lalace. Kuma wannan lalacewan zuciyan jama'a, wallahi shine ya jawo duk abin da ke faruwan nan. Ba ma da aminci a ko'ina saboda lalacewan zukatan jama'anmu. Ba inda bawa ya kamata ya samu aminci irin masallaci. Kafuri idan aka sasu koshi, idan ya gudu ya shiga masallaci, dole a ƙyale shi, saboda ka gwada masa ya shiga ina wajen aminci. Amma yau a masallaci ma ba mu da aminci. Yanzu za ka ga ana haɗa sahu, mutum yana tsaye a can baya saboda ya jona caji a ina, a jikin wani soket da yake baya. Ya watsar da ladan da zai samu a sahun gaba, ya watsar da daraja da ake samu a sahun gaba, wanda da sai an yi ƙuri'a ma, amma ga space ba ƙuri'an, amma saboda ya tsaya na gadin wayansa, wai yana gudun in ya zo ya shiga zai koma, ko yana sallah yana lissafin waya, ko kuma ya koma ya gaba wayan a masallaci. Kuma wanda ya shigo ɗin dai yi satan da shi aka haɗa sahu aka yi sallah, haka dai je ya ɗauke wayan ya tafi da shi. Babu aminci. An wayi gari ba ma shigowa masallaci mu bar takalmanmu a waje muna cikin aminci. In mutum ya bar takalminsa mai tsada, wallahi yana sallah yana lissafin takalminsa, saboda zuciya ta lalace. Yana fitowa da ya samu takalmin nan babu. Kai, an yi guraren saka takalma a cikin masallaci ma ba tsira ba. Idan ka zo ka saka takalmanka, in an yi sallah kafin ka yi azkar, shi dama ɓarawo wallahi ba ya azkar dama, kuma ba sallan ne ya kawo shi ba, ya zo ne ya yi sata. Ko kai ka gurfana kana azkar, shi dama yana jira a ce assalamu alaikum ne burum, sai je waje da takalminka. Ka gama azkar sai ka zo ka samu an zare ka, sai dai ka koma da kafa. Kaga wannan damuna da aminci.
Da bai kamata a ce wato muna cikin wannan fargaban in mun zo masallaci ba. Kai saboda lalacewan mutanenmu da lalacewan zuciya, mutum yakan biya kuɗi musamman ya tafi Saudiya a lokacin da ake tururuwan zuwa aikin haji, amma shi sata ya je yi. Ana ƙoƙarin kusanci ga Allah yana yanke kuɗaɗen mutane. In ba ha'inci irin na mutanenmu ba, me ya jawo, me ya haɗa ka da lalita? Eh, duk inda kake kuɗinka na ɗaure a jikinka, saboda kana ajiyewa wani shi ma jirgi ya biya ya tafi, amma ya je ne tattara kuɗaɗe na mutane. Kaga wannan ba ƙaramin matsala ne muka shiga ciki ba, wanda kuma duk mutumin da yake ha'inci Allah ta'ala ya san da shi kuma zai yi maganinsa. To kaga duk wannan lalacewa ne na zuciya, shi ne ake samun ha'incin. Tunda zuciya ta lalace to komai ma zai faru. In kaga mutum ya kashe ɗan uwansa, zuciyan ne ta lalace. Idan kaga mutum ya yi zina, zuciyan ne ta lalace. Idan kaga mutum duk abin da kaga yayi wanda za a kira shi barna, zuciya ne ta lalace. Saboda ita alƙalbu tamliku kulla furu'il jasdi, dukkan sassa na jiki zuciya ta mallaka. Allah ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka. A gurguje na ce zan yi magana ne, dama na shirya wa zuciyana don yi magana ne akan haƙuri da kasafin da Allah ya baka. Tunda a cikin kasuwa muke, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani ciniki, ko ba haka ba ne? To a daidai irin wannan gaban, wani saboda kasuwancin ɗan uwansa yake tafiya wuta, wani saboda bayi so ɗan uwansa yayi kasuwa yake tafiya wuta, wani saboda shi kansa ne yake so sai ya kamo ɗan uwansa a wannan hanyar yake tafiya wuta. Kuma wannan abun ba zai taɓa wofanta daga cikin kasuwa ba, illa man rahima rabbu, sai wanda kawai ubangijin ka ya masa rahama. Saboda idan muka fito kasuwanci, wane za ka samu Allah ya wuce masa gaba, kullum a cikin kasuwa yake, amma duk arzikinsa bai kai ƙaruna ba, ko ba haka ba ne ba? Bai kashi ba. Kaga kuma ba musulmi ba ne, amma haka Ubangiji ta'ala ya bashi dukiya har yake jin kansa, yake ganin shi wani ne. To kai ma in an baka dukiya, kar ka ji kanka, kar ka wulaƙanta na ƙasa da kai. Saboda in ka duba shagon wannan zaka samu a ciki dam, to shi mai shagon muna jan hankalinsa, Allah ne ya bashi. Idan Allah ya ga dama wallahi zai karɓa. Kai ma da aka ga shagon ka rako-rako, kar ka daga hankalinka, haka Allah ya tsara maka tun ran gini tun ran zane. In Allah ya rubuta ba za ka yi kuɗi ba, duk shiga da fitanka, duk gwagwarmayanka ba za ka yi ba. In an rubuta za ka yi kuma, ka saurara, ba mai hana ka yi, saboda tuntuntunin an riga an tsara komai. Shi yasa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahdakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Tun fil azan, tun kana cikin mahaifiyarka, duk abin da ka samu na kuɗi maktubun indallah, yana rubuce a wajen Allah. Kamar yadda muka san Ubangiji ta'ala kaddara yana da ita guda uku: akwai azali, akwai hauli, akwai yaumi. Azali tuntunin tun kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000, Allah ya tsara yadda duniya da ta rayu da jama'an ciki kaf har zuwa tashin alkiyama. Sannan akwai hauli, wanda duk daren Lailatul Qadari Ubangiji ta'ala yana kasafta arziki, wane zai yi kuɗi, wane zai talauce. Kaga a Lailatul Qadarin da ya wuce, in an rubuta ka shagon ka za ta kare, duk mai tarewa ba zai taru ba sai ta kare. Kuma an rubuta za ka yi kuɗi, duk wanda ya yi attack na ba za ka yi ba, wallahi sai ka yi. Da 'yan kasuwa za su ɗauki wannan, da sun ba ma bokaye haushi, da sun ba ma wasu damammun 'yan ƙauye da suke zuwa su tsaya a kasuwanni suna ce ga maganin kasuwa, ga maganin ciniki, sai ga mutum kaman wayayye wai ya zo ya ba da kuɗinsa wai a bashi maganin kasuwa. Kai in ba ba gidaje ba, shi mai ba da maganin kasuwan da haka ne da bai zo ba.
Inda yana ba da maganin kasuwan, kai fa yanzu a jikinka yake so ya yi cefa ne fa. Shi yasa an ba gane sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala za ka yi ta sha. Za ga wani ya tashi ya tafi sunkurin daji, ya je ya samu wani mutum a can yana zaune, shi ma na fama da kansa, wai ya je ya karɓo maganin kasuwa. Kai kana jin cewar inda yana ba da maganin kasuwa, dai yi ƙoƙari ne ya zama shi kaɗai ne ɗan kasuwan da ya fi kowa. Ko in ya gama ya shiga cikin ‘yan uwansa, in ya gama ya ga ƙauyensa ta yi fice, duk fa bai yi wannan ba. Kai ya zo ya same ka shagonka a tankare, kana da bene, wai kuma wai kai ne za ka karɓi magani a gurinsa. Da wannan abin waye baka? Kai baka san Allah ne ya baka ba. Kuma da Allah yana so duniya, da ba dan Ubangiji bai so duniya ta kafirce ba, ai da ko da ya yi arziki wa kafirai, da mu in mun gani ma ƙarshe mu ce za mu yi musayan addini kawai. Ko Allah ya ce walaula ko
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan kar mutane su dawo al'umma guda su dunkula cikin kafirci ba. Allah ya ce la ja'alna liman yakfur birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija alaiha yazharun. Yace ba dan kar mutane duk su tattara su dunkula cikin kafirci ba, ya ce da mun sanya wa kafirai rufin gidansu ya dawo na zinare, ƙofar gidansu ya dawo na mene? Na zinare. Kai ka san yanzu inda ka ga kafirai kaf ƙofofin gidansu zinare, rufin gidansu zinare, gadon kwanciyarsu zinare, ya kake gani yadda da a yi tare-tare da imanin mutane? A a ce kai a can ne mafita take, musamman yanzu yadda ake shan kebul ɗin nan, ko ba haka ba ne? Da yanzu an gagara ƙirga kafirai wanda suka tsallaka suka koma suka zama kafirai daga musulmai suka tsallaka can. Allah yana tausayin bayi, shi yasa kaga sai ya ba ma kafiran arzikin da baka yi tsammani ba. Yanzu ga kafiri yana da dankareren mota babba mai tsada, sai ga wani mumini bawan Allah kekensa tayan ma an mata ƙari saboda ainihin wahala, ko ba haka ba ne? To ba a nan Allah yake nuna bambanci tsakanin mai shi da mara shi ba. Ba ta nan ne bambanci ba, bambanci bin Allah ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ko waja'alnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, kaga mutane kira gaba ɗaya duniya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mun halice ku daga namiji da mace, daga Adam dawa da Hawwa. In kana neman farkon halitta cikin jinsin ɗan Adam, in ka ce Hawwa abunan Adam, sai ka cewa, sai ka ce Hawwa. Kar ka ebi wani rudu da damuwa wanda za su ce maka manzon Allah shine farkon halitta, wayannan ba su da hankali. Ah, to farkon halitta yaya ake ba da tarihin babansa? Yaya ake ba da tarihin mahaifiyarsa? Ko ba ka tarihin baban manzon Allah? Ko ba ka tarihin mahaifiyar manzon Allah? To ina so ka ɗauko littafin da za ka yi tarihin baban Annabi Adamu. Haka ce ai wata rana baban Annabi Adamu ce ƙarya kake maƙaryaci.
Saboda ba a san wani ɗan adam ba sai daga kan wane? Sai daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. In kana neman farau a cikin mutane, ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, sai ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. An sa ku yanki yanki, ga wa'incan, ga wa'incan, ga kabilu. Yanzu wani idan ya zo ya riƙe wannan abun maganan yana wa'azi, wallahi har ya idar ba wanda zai ji abin da yake faɗa, saboda bai iya yaran ba. Ko ba haka ba ne ba? Bai iya yaran ba. In ya zo yana wa'azi da wani yaren da ba mai ji a nan, sai dai ya cika mana kunne. Idan ya ce Allah mun sani, in ya ce ar-rasulu, ko ba haka ba, mun sani, in ya ce as-salatu mun sani ko, amma duk bayanin da zai shiga yayi gumda mu tsaya kawai, saboda ba ma ji. Amma Allah ba yaren da baya ji, kuma shi Allah baya, in kana roƙon Allah, Allah bai ce kai wane na roƙo, kai dakata, kar kai naka, kai ma jirawa ne ya gama, kai ma jirawa ne ya gama. Allah baya wannan. Yanzu kaf a cikin masallacin nan wani ya ce Allah ka sa goban yi miliyan 1 a kasuwa na, wannan yana Allah ka sa yi miliyan 1000 ma, wannan yana ce Allah ka sa yi kaza, wannan yana Allah ka ban mata, wannan yana Allah, kowa na faɗa, kuma kowa Allah na jinsa, kuma zai iya ba ma kowa abin da ya roƙa. Banda Allah ba wanda za ka zo kai kana roƙona, kai ma kana yi, dan ce tsaya baruwa ne ya gama, kai ma tsaya baruwa ne ya gama. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah fi ƙarfin wannan. Don haka Ubangiji yake cewa yayi ne litta'arafu, don a san juna. Amma ka saurara, ba balarabe, ba bature, ba mai kuɗi, ba marashi, babu bakin fata, ba kowa. Inna akramakum indallah atqakum. Wanda yafi kowa a cikin ku a wurin Allah, wanda yafi gwada wa Allah tsoro. Don haka duk abin da ka samu na kasuwa, Allah ne ya baka, kar ka je wajen wani. Idan kasuwancinka yana ci gaba, mutanen nan suna nan suna yawo a tsakanin al'umma. Da ya zo ya ce kai, haka shagon ka yayi, amma fa ka san fa yanzu rayuwar nan akan tashi a tsaye. Wani ma dan uwanka ne dan kasuwa da ya lalace, da ya zo ya ziga ka, wani ba kasuwankan nan tana ja, wallahi fa dole fa ka san fa akwai mahassada. To mahassadan waye maganin su? Allah ne maganin mahassadi. Ba ga karanta kullun qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kuma kullun kana roƙon Allah min sharril hasidi iza hasada, daga sharrin mahassadi idan yayi hasadan. To shi mahasadin da ya hasadan, Allah ya san wannan mahassadi ne lokacin kai baka sani ba. Shi kuma bokan da aka makale masa, shi ma bai san mahassadin ba, dan yana can ƙauyensu. Inda sanin mahassadin ma, da kai da mahassadin ya zo ganganka, da kai ne da ka san shi. To kar ka yadda da wannan, arzikin Allah ke badawa, domin da ya ga dama da bai baka ba. Don haka ka kana haɓaka a kasuwanka, ka yadda Allah ke ba da wannan ci gaban da ka samu a kasuwa, kuma ka gode wa Allah, kuma ka taimaki al'umma, ka yi abin da ya kamata ka yi na dukiya, musamman a irin wannan matsatsi da ake ciki. Ba za a ce kowa, wallahi Allah bai taɓa yin duniya uniformly ba. Duk duniya masu kuɗi, duk duniya masu talauci, Allah bai yi wannan ba. Ubangiji ta'ala cewa wa rafa'ana ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce mun ɗaukaka sashin ku akan sashi, wani ya fi wani, kuma dole ne Allah ya yi tsarinsa a duniya, wani sai ya taimaki wani. Ina fata muna lura. Idan kai kana jin arziki, ba za ka wulaƙanta ɗan dakon da ke sauke kaya ba. Idan kai Alhaji wane ne, tirelolinka suka kawo kaya, he yan dako suka yi bore suka ce ba za su sauke ba, bar ka isa ka yi zuciya ka yadda babbar riganka ka hau ka fara saukowa da buhunan ba, wallahi ba za ka iya ba. Ashe yanzu sai Allah ya yi taimakekeniya tsakaninku, ku ku mutunta masu muku dako, su saukar muku da kaya ku biya su. Idan yunwan cikinsu ya kama su, su dawo muku da kuɗin, ku auna musu shinkafa ku ba su. Ba sashi ya taimaki sashi ba kenan? Ina fata muna lura. To Ubangiji ya yi tsarinsa. In ka ga wani bayi da kuɗi, kar ka wulaƙanta shi. Kai ma da baka kasuwanka bayi garawa, ka yi haƙuri. Wanda kasuwansa yake garawa, shi ma ya dogara ga Allah. In ba haka ba, sai a zo a masa na Ƙaruna.
Allah ce inna Qaruna kana min qaumi Musa, ko aran?
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Kun san Qaruna yana cikin mutanen nan Musa ne. Fa baga alaihim, ya musu dagawa, ya wuce iyaka, ya nuna shi shedani ne. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Allah ya ba wa Ƙaruna arziki wadda arzikinsa sai an tara mutane kattai da yawa su ɗauki makullan taskokin arzikinsa. Amma yanzu kai a kasuwan nan duk inda ka kai da iyayenka, in na zo na yi wuf dan eba makullan shagunanka, ko ba haka ba ne ba? Amma shi kaga sai an tara kattai kafin su ɗauka. Allah ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafara. Mutanansa suka ce kar kai fariya, kar kai dagawa wa Allah ta'ala. Wa butagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, cikin arzikin da Allah baka ka nemi gidan lahira. Kai ma cikin arzikin da Allah baka ka nemi gidan lahira. Kada kai kuka da kukan wani, Allah ya sani in kana da shi ya san ka. Ka cire ka kyautar, ka cire ka sadakar, lokacin zakka in yayi ka cire ka ba da, sai ga Allah yana haɓaka mene, yana haɓaka maka arzikinka. Ina fata muna lura. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta da rabon da aka baka na duniya, kayi abun arziki da shi. Kuma wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Yanzu da Allah ya baka dukiya, ai ya kyautata maka ne, ya cire ka kuncin rayuwa, kana kwanciya baka tunanin gobe. Yanzu haka wani yana lissafin bai san ya zai kare da gobe ba. Kuma ba abin tashin hankali ga ɗan adam irin a ce ya rasa abin da zai ci ga iyalansa, ko ba haka ba ne? Ka san ba daɗi in mutum yana da kuɗi, action ɗin sama daban ne, ba haka ba ne ba? Da aka ga wani sa'anka ne, tare aka haife ku, kun tashi tare, amma shi yayi arziki, gashi nan yana tafiya ya cika waje, kai kuma kana tafiya a tsomare kaman kazan da ya jike, ko ba haka ba ne? Me ya jawo ka tsamure? Baka da kuɗi. Me ya jawo a gidanku ba a kula magananka? Baka da kuɗi. Tunda yanzu da ka tashi a bacci ka gagara sauka a gado, ko ba haka ba? Idan aka zo aka yi sallama, sisi ba ka da shi, sai aka yi sallama, sai ka fita ca, ai wani dama zakka ne na ɗan kawo maka 50,000. Kana shigowa gida ba za ka koma ka kwanta ba, ce kai mun ruwan wanka yanzu yanzu nan, ko ba haka ba? Da kuma ka kasa motsi. Eh, shi yasa tsofi sun yi wani maganan da yayi kama da gaskiya amma ba aya ba hadisi. Suka ce da aka halicci rai ba ta yi motsi ba sai da aka kaɗa mata kuɗi far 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 far, kawai shi kenan, kawai sai rai ta kama motsi. To kai ma yanzu ka tashi baka da kuɗi, in an zo an kaɗa ma kuɗi za ka tashi kana karshashi, ko ba haka ba ne? Dan baka da shi kuma za ka dawo kana moving ne very sluggishness hakan nan, ko kana tafiya ga ka ga kaman ka. To kaga Allah ya ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata. Wallahi da yawan mu mun san marasa shi. Eh, kai in kana kasuwanka na gara, wallahi ka san wanda yake cikin matsatsi, amma sai dai a yi group ana gulman wanda shagon sai talmaɗe, ko ba haka ba? Hai, mutumin ba yanzu ba ya kwali fa, ko ba haka ba ne ba? Mutumin fa yanzu na ga fa yana ta buɗe atamfa tana faɗi fa, ko ba haka ba ne ba? Da jerin reras ne, wani na bin wani wani, amma yanzu an yi fayau Yau ko ba haka ba, ya zare ya cinye, sai buɗe wannan, in ya cinye sai sake buɗawa. In an jima ka zo ka samu kawai kantan an mai da ita kamar an sa labulaye ne kawai, abun ya dawo a shago. Wallahi saboda abu ya kare, maimakon kai inda dama ka taimaka masa, sai koma yana tseguminsa. To kai ma in an rubuta karewa naka fa, naka yana zuwa. Idan ka taimaki wani kuma Allah zai taimake ka. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Me yasa da ka kyautata kamar da Allah ya kyautata maka? Inna Allah ko wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wala tabgil fasada fil ard. Kar ka yi fasadi da dukiyan da Allah ya baka. Wani yana da kuɗin baya cirewa sai za a yi barna. Idan da hidiman addini babu ruwansa. In da hidiman addini ba ruwansa, nan ne ash-shaytanu kenan ya'idukumul faqra ko wa ya'murukum bil fahsha. Sai dinga ganin kai shi yanzu ya taba kuɗin nan kaza kaza. Shi yasa Allah ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, sai ce fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-gani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, duk kuɗin ka kai talaka ne a wajen Allah. Wa in tatawallaw, in kun juya baya, Allah ce yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Dan Allah, majorityn mu addinin mu ɗaya ne a kasuwannin garin nan, ko ba haka bane? Idan ka ga wanda ba musulmi ba, ka jifa can, jifa can, dan group ɗin sanan, amma majority addinin ɗaya ne, amma kuma mugunta yayi yawa a tsakaninmu. Kaga wani abun tsoro ne wanda ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tallafa ma junanmu, ko ba haka ba? Mu tallafa ma junanmu. Wani kuma Allah ya kaddara masa ko an tallafe shi wallahi ya faɗo, a bashi ya cinye, a bashi ya cinye. To ba mai kashin arziki ba ne, ba inda zai je nemo kashin arziki, saboda Allah ne bai yi shi haka ba. Mu guje ma wannan, mu taimaka ma juna, mu guje ma camfi. Inda ka zo kasuwa, hanyar da duk ka saba bi ka bi hanya. Ran da ka canja hanya ma kar ka damu. Kada ka canja hanya ka zo ka samu baka yi kasuwa ba ka ce kai kai ba kana ganin wallahi dama in ka fito ta gu kaza wallahi ka kan yi ciniki, amma duk ran da ka fito ta waje kaza baka ciniki, to kai camfi kuma shirka ne. Ina fata muna lura da aka karkai ba ruwanka ko in ka tayi zuwa kasuwa, addu'an da ake kayi ka fito kawai. In ka zo shine fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai dai kar ka kwanta a gida ka ce ciniki dai bi ka. A ka zo kasuwa, kuma in ka zo kar ka je shago abokinka kai ta taɗi naka na garkame. A ka zo ka buɗe naka, ka kasa kayan, eh ka zauna. In Allah ga dama kai ciniki, in bai ga dama ba haka da ka rufe. Ba mai baka sai Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Muna addu'a ma 'yan kasuwa, Allah ya ƙara muku arziki mai albarka, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka wanda jarinsu ya samu matsala, Allah ka tausaya musu ka dawo musu da shi. Waɗanda kuma jarinsu yake haɓaka, Allah ka ƙara haɓaka musu, kuma ka jarabe su da ayyukan alkhairi da wannan arziki. Waɗanda suke jagorancin masallacin nan muna musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wanda suke sallah a masallacin mu, Allah musu albarka, da wanda sauti yake kai musu a wa'azinmu, duk muna addu'a Allah albarka. Damuwoyin da muka shiga ciki, Allah ya mana maganinsa. Allah ya kawo mana tallafi, Allah ya kawo mana ɗauki, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.